Fansar Mace Episode 8. Shigowa falon Adda ta yi ta samu suna hira, ganinta da suka yi ne yasa duk suka ja bakinsu suka yi shiru. Murmushi ta yi ganin su zaune, Alisha riƙe da Aryan da ya yi bacci. "Ashe kuna nan, kuna nan?" Hannunta riƙe da ƙaramin tray jug ne a saman tray ɗin, sai kofi da ƙaramin spoon da cup sugar, a gefe guda kuma magani ne. "Eh Adda," Alisha ta amsa. "Ko za ki miƙa wa uncle ɗinku kofi ɗin nan?" Miƙawa Maryam Aryan ɗin ta yi, sannan ta karɓi tray ɗin. Adda ta yi mata kwatancen part ɗin nasa ta fita. Tana cikin tafiya kawai ta ga mutum kwatsam a gabanta ya karkace a cikin balcony, ya tare mata hanya, yana binta da wani mayen kallo tamkar kuran da ya ga nama. Baya ta masa saboda yanda yake ƙoƙarin taɓa jikinta, yanda ya tsayar da idonsa tsam a kanta, haka ita ma ta ƙure sa da ido tana bin sa da kallon tsana. Tana tuna daren da ya raba ta da abu mafi daraja. Tana tuna yanda ya mata fyaɗe cikin rashin imani, bai duba ƙananun shekarunta ba. Ihu da kukan Aryan ya soma dawo mata aka, wanda hakan ya sa kanta ya fara juyawa. Har ya iso gabanta yana riƙo hijab ɗinta bata sani ba saboda ƙwaƙwalwarta da take son komawa gidan jiya a take. "'Yan mata, yaushe kika zo gidan nan?" Ya yi maganar kamar tsohon maye, yana wani kashe mata murya tare da shinshina hijab ɗinta. "Don Allah na roƙe ka, kar ka yi wa 'yar ƙaramar yarinya ta komai. Don Allah ku rabu da ita." Muryar Dr. Sadiq kenan lokacin da yake bawa Samir haƙuri kan ya rabu da Alisha shine yake ta dawo mata ƙwaƙwalwa. Nan take jikinta ya ɗau kyarma, bata san lokacin da ta ɗauki jug coffee, hot coffee ɗin Haidar ta watsa masa a jiki ba tare da wurgi da jug ɗin ƙasa. Nan take ya fashe saboda glass ne. Ja baya yayi daga kusa da ita yana jin raɗaɗin zafin coffee ɗin a jikinsa. Gaba ɗaya bata cikin hankalinta, kallon Samir ya tuna mata da baya. Ɗan ƙaramin haukar da ta yi lokacin da ta rasa kowa nata ne yake ƙoƙarin dawowa. Tana riƙe da empty tray ɗin da cup da kuma magani. Ta soma tafiya, bata san inda take wurga ƙafarta ba. Tana shiga part ɗinta ta maida ƙofar falon ta rufe da ƙarfi tare da yin wurgi da tray ɗin ta faɗi tsakiyar falon. Jinginuwa ta yi a jikin ƙofar ta zame ƙasa. A hankali ta fashe da kuka. Tun shigowarta ya bar wayar da yake yi da Sadiq ya dube ta, ganin yadda ta shiga da yadda ta wurgar da tray ɗin sannan ta zame a gurin tana kuka. Ya tabbatar da ba ƙalau take ba, sannan bata san inda ta shigo ba. Da hanzari ya nufe ta yana sunkuyawa gabanta tare da kiran sunanta da murya a sanyaye. "Alisha." Ɗago jajayen idanunta ta yi ta ɗora su a kansa, sam bata gane waye a gabanta ba. Ita dai namiji kawai ta gani, hakan ya sa bata yi wata wata ba ta sa hannunta duka biyu ta ture sa da sai da ya yi kusan kaiwa ƙasa. Nuna sa da yatsa ta yi cikin gargaɗi da hawayen da ke gangarowa a idanunta. "Kar ka kuskura ka zo kusa da ni, ka rabu da ni, kar ka matso. In har ka zo kusa da ni zan kashe kaina." Ta yi magana tana miƙewa tsaye. Mamaki iya mamaki ya kama Haidar. Ga kansa da ya kulle, tabbas akwai abin da yake faruwa a rayuwar Alisha. Bai yi ƙasa a gwiwa ba ya sake miƙowa yana ƙoƙarin matsowa kusa da ita. Amma ja da baya take yi tana nuna sa da yatsa tare da girgiza mai kai alamar kar ya kusanto ta. "Alisha, calm down. Kin ji? It's Uncle Haidar. Look at me, it's me, Alisha. Cool your mind and tell me what happened, kin ji?" "Kar ka zo kusa da ni, na ce maka kar ka zo kusa da ni." Ta yi maganar tana sake ja da baya tana nufan tsakiyar falon, saboda yadda take tafiya ta baya bata san da wani ƙaramin tebul a bayanta ba. Hakan ya sa ta buge sa ta yi tangal-tangal za ta faɗi. Ya yi azama wajen riƙo hannunta ɗaya sannan ya jawo ta da ƙarfi ta faɗo jikinsa. Ƙoƙarin fincike kanta ta yi tana sumbatu da fisge-fisge, amma sam ya ƙi bata damar hakan. Hakan ya sa ta sake fashe masa da kuka tana dukan ƙirjinsa. But still he refused to let go. Shi "Alisha, ki nutsu, no one is going to harm you as far as kina wannan gidan. Kuma ina tare da ke, babu wanda ya isa ya cutar da ke saboda yanzu kina ƙarƙashin kulawar Doctor Chief Superintendent Haidar. Ki yi shiru kin ji, ki daina kukan dukan uncle, okay?" Ya faɗa mata a cikin kunnenta cikin shigar lallashi. Lokaci guda ta nutsu ta yi shiru tare da yin luf a jikinsa. Hannunta ta sanya duka biyu da take dukan ƙirjinsa ta yi hugging ɗinsa back Tana jin wani nutsuwa da karsashi na sauko mata, idanunta na lumshe, sauke ajiyar zuciya kawai take yi. A hankali ga heartbeat ɗinta da yake bugawa da sauri, saboda yadda jikinsu yake a haɗe ne yasa yake jin yadda zuciyarta ke bugawa. Ɗago ta yake ƙoƙarin yi daga jikinsa. "Alisha," noƙewa ta yi tana faɗin, "Don't let go of me, please." Ta yi maganar kamar za ta yi kuka, hakan ya sa ya bar ta sannan ya soma shafa kanta da ke cikin hijab. Haka suka kasance har tsawon 10 minutes kafin ta dawo hayyacinta da tuna duk abin da ya faru. Runtse ido kawai ta yi, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alisha, what have you done? What if you said something da zai sa Samir and Haidar su fara suspecting ɗinki? Oh no. I have to come up with a lie da zan faɗa." Ta yi maganar a zuciyarta. Da sauri ta fisge jikinta and Haidar tana kallon ƙasa. Tana kallon ƙasa tare da fara wasa da yatsun hannunta. Ta ma rasa me za ta ce masa. Kunya kaɗai ya sa ta gagara haɗa ido da shi. Shi kuma ya tsaya kawai yake kallonta. Ganin yanzu ta dawo daidai ne ya sa ya ji hankalinsa ya kwanta. Murya na rawa kamar mai shirin sa mai kuka ta ce, "I'm sorry, Uncle Haidar, ka yi haƙuri." Matsowa ya yi Matso ta yayi yana riƙe hannunta ya ja ta zuwa kan kujera suka zauna. Amma har time ɗin ta ƙi yarda su haɗa ido. Bayan ya sakar mata hannu ne yake tsare ta da ido. Ya san sarai dalilin da ya sa ta ƙi yarda su haɗa idanu, saboda kasancewa da suka yi rungume da juna na tsawon mintuna 10, wanda shi ma wannan shine karo na farko da hakan ya soma faruwa da shi. Bai taɓa ɗaukar mace a hannunsa ba sai a kanta. Bai taɓa rungumar mace da ba muharramarsa ba sai a kanta. With his gentle voice ya furta, "Alisha." Ji ta yi sunan ya mata daɗi a yanda ya kira ta. Hakan ne ya sa ta ɗago manyan idanunta ta sauke su a kansa. Ganin yadda yake kallonta ne ya sa ta janye nata idon. "Are you okay?" Eh, ta yi maganar a hankali sosai domin kuwa bai ji ta ba. Iya leɓen bakinta ya kalla ya gane haka. "Me yake faruwa da ke? Did something happen to you in the past? Saboda I noticed you were traumatized. Faɗa mini menene?" Girgiza mai kai ta yi alamar ba komai. Hannunsa ya ƙyasta mata a kusa da fuskarta. Kallonsa ta yi a karo na biyu. "Ba a yi min ƙarya, Alisha. By looking into your eyes I have seen that. Sai dai kawai za ki ɓoye min ne saboda ban kai jin damuwarki ba." Bata san time ɗin da ta ɗora hannunta a kan hannunsa ba. Tana girgiza mai kai, idanunta na kawo ruwa. Kallonta ya yi sannan ya kalli hannun nata da ta ɗaura a kansa. Mai da idonsa kanta ya yi yana ɗaga mata gira ɗaya alamar yana jin ta. "Please don't say that, uncle. Abin da ya faru da ni is my past. Ko tunawa ban son yi saboda halin da nake shiga. An cusa min tsoron maza a raina. Amma yau," ta dakata da kallonsa. Softly ya tambaye ta, "Amma yau me?" "Yau sai na samu natsuwa da na gaza samun tsawon lokaci. Uncle, I feel comfortable a lokacin da nake tare da kai. Kai ne mutum na farko da ya sa na ji natsuwa ya zo min." Tunda take magana yake kallonta. Ya san iya gaskiyarta take faɗa masa. Maganganunta sun sanya jikinsa mutuwa. "I understand you, Alisha, and insha Allah zan baki kariya da iya iyawata. Nothing will happen to you, okay? Uncle Haidar will always be there for you." Gyaɗa kai ta yi, "Na gode, Adda ta bani kofi in kawo maka da magani sun zube, ka yi haƙuri." Murmushin gefen baki ya yi, "It's okay." Ɗan ware idanunta ta yi, "Baka ji haushi ba?" "Nope, ban ji ba," ya faɗa yana dariya. Yanda ta zaro masa idonta da suka kumbura, dariyar da yake mata ne ya sa ta murguɗa masa ɗan ƙaramin bakinta tana ƙunƙuni. "To meye na dariya?" Sarai ya ji ta, hakan ya sanya shi girgiza kai kawai. "Ɗauko min maganin to." Haka kawai ta rinƙa jin ta tamkar ƙaramar yarinya a gabansa. Hakan ya sa cikin shagwaɓa, ta manta ya ake yin sa, ta ce, "Uncle Haidar, ai ban san inda ya shiga ba." Kwaikwayon yadda ta yi maganar ya yi. "To ai sai ki dubo sa." Dariya ta fashe da shi domin ba ƙaramin dariya ya bata ba. Wai shi a dole ita ya kwaikwaya. Yanda take dariyar sosai ta tafi da imaninsa. Komai nata burge sa yake yi. Ya rasa me yasa yake jin wani abu a dangane da ita. Baya taɓa iya ɗaukan idanunsa a kanta. Ya rasa wannan sabon al'amari daga ina. Murmushi yana miki kyau, Alisha. Ya yi maganar in serious tone.
Ɗan kallonsa ta yi ta ga yadda ya shagala da kallonta. Natsuwa ta yi ta fara wasa da hannun hijab ɗinta saɓanin ɗazu da take dariya. Zurf ta miƙe tsaye tare da faɗin, "Adda na nema na, uncle." Ko saƙon bata ƙara ba ta fice a falon cikin sauri. Da kallo kawai ya bi ta yana murmushi, a fili ya furta, "Alisha," da wani sanyayyen murya. Tana fita a ɓangarensa ta tsaya ta dafe ƙirji tana sauke nauyin ajiyar zuciya saboda ta yi escaped, amma da ƙyar fifita ta fara yi wa kanta da hannu tana faɗin, "Alisha, Alisha, Alisha, you have to be very careful around Haidar. Kar ki bari ganin Samir ko ɗan gaske ya sa ki ji tsoro ko rauni. Ki samu ki yi abin da ya kawo ki gidan nan sannan ki yi tafiyarki." Jinjina kai ta yi tana ƙyasta hannunta tare da yin ƙwafa da kuma ɗaukan alwashin ba za ta sake barin makamancin abin da ya faru ya sake faruwa ba. Zainab, Alisha kam shiru, ko dai da ta kai wa Haidar kofi ta wuce ɗaki ne? Ki je ki ce mata ta sauko ta karya. Har Zainab ta miƙe da nufin ta nufi part ɗin miƙe za ta nufi part ɗin Adda kenan sai ga Alisha ta sauko tana tafiya simi-simi kamar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki. Ganin ta ne ya sa Zainab komawa ta zauna. "Adda, na kai masa." "Yauwa 'yar albarka. Ai yanzu nake cewa Zainab ta dubo ki ko kin koma ɗaki ne." Murmushi mai sanyi ta sakar mata tare da faɗin, "Ayya Adda, ga ni nan, dama na tsaya duba abu ne." Serving ɗinsu breakfast mai aiki ta yi sannan suka fara ci. Amira ta kalli Alisha ta ce, "Alisha, wai ke yawo da ƙatuwar dogon hijabi kullum baya damun ki ne?" Duban jikinta ta yi sannan ta maido da idonta kan Amira. "Ai da yake na saba hakan tun ina gida shi yasa baya damuna." Murmushi Adda ta yi kawai tana jin su suna cin abinci suna haɗawa da magana. Tana gama cin abinci ta taimakawa mai aiki suka kwashe kwanuka suka kai kicin. Ta yi yunƙurin taya mai aikin ayyuka amma sam Adda ta ce ta bari ba sai ta yi ba, hakan ya sa ta komawa bedroom ɗinta. Yau saura kwana 3 date ɗin Peter ya yi amma har yanzu bata bar gidan ba balle ta san abin da za ta gudanar. Sam ta rasa excuse ɗin da za ta bayar ta fita. Ga shi yau Saturday, Haidar na gida, in ya ji za ta fita sai ya ta yi masa tambayoyi, maybe daga ƙarshe ma ya ce shi zai kai ta. Tsaki ta yi ta zauna a bakin gado tana tunani kala daban-daban. Ƙarfe 11:50 na safe ya fito daga gidansu. Ya jima tsaye a bakin hanya amma bai sami abin hawa ba. Don ma haka unguwar Bamola take, da ƙyar ake samun abin hawa musamman yanzu da ake sabon titi. Ya jima sosai wanda aƙalla ya kai kusan mintuna 10 tsaye ga rana da ake yi. Wani mai mashin ya gani, ba shi da choice kawai ya tara. Mai mashin, "Ka san gidan Honorable ɗan gaske?" "Eh, na sani," cewar mai mashin. Yana jin amsarsa kawai ya hau yana, "To nan za ka kai ni." Suna isa tudun wadan sarki mai mashin ya faka sa ƙofar gidan ya sauka ya basa kuɗinsa. Ƙwanƙwasa gate ya yi, mai gadi ya leƙo suka gaisa. "Bawan Allah, don Allah ka zo ka taimaka min magana da Haidar Modibbo ɗan gaske, ka ce mai yana da baƙo." Ƙare masa kallo mai gadi ya yi kafin ya ce, "Yau Asabar ƙaramin Alhaji baya haɗuwa da kowa gaskiya, don wannan umarni ya bani kada in bari kowa ya shigo da neman sa sai a ranakun aiki." Maraicewa ɗan saurayin ya yi cike da damuwa ya ce, "Na sani, amma don Allah ka jarraba, na san Sir Haidar mutum ne mai fahimta. Ka sanar da shi magana ce mai muhimmanci za mu yi a kan ceton rayuwa, please." Girgiza masa kai mai gadi ya yi, "Gaskiya ba zan iya taimakon ka kuma ni in rasa aikina ba. Don haka haƙuri kawai za ka yi ka dawo ranar Litinin war haka." Yana faɗin haka ya rufe ƙofar ya bar sa tsaye kamar gunki. Hakan ba yadda ya iya ya sake hawa mashin. Zaune suke a falo su uku suna hira, Amira da Zainab suna ta faman ba da labarin elder sister su wato Yusra ƙanwar Samir da take Abuja. Ita kawai jin su take amma ba wai tana wani gane wani hiran ba ne saboda hankalinta ya yi wajen Inna. Ta san tana cikin damuwa na rashin ji daga gare ta. Shigowa ta yi falon tana jan trolley Ɗayan hannunta kuma riƙe da handbag. Ta sa abaya maroon, ta yi rolling ɗin gyale, tana taku ɗaya-ɗaya cikin yanga. Ganin sam ba su lura da shigowarta ba ne ya sa ta ajiye handbag ɗin akan trolley, tana riƙe da ƙugunta bayan ɗayan hannunta, sannan ta furta, "Hello girls." A tare duk su ukun suka juyo. Wani irin ihu Amira da Zainab suka sanya suna furta, "Speaking of the devil." Suka je da gudu suka rungume ta suna ihu cike da farin cikin ganinta. "Wayyo Adda, kina ina yaranki za su ɓalla ne?" Ta faɗa tana ɓanɓare su a jikinta tana dariya. "Wow babe, kin ga yadda kika sake kyau kyau ne, gaskiya zaman Abuja ya karɓe ki." Kallon Amira da ta yi maganar ta yi. "Au au, ki ce na yi fresh." Dariya suka fashe da shi. Haka suka ƙaraso falon. Ita dai Alisha kallo kawai take bin su da shi, sai a sannan ne ta ankara da Alisha da take zaune kan kujera ta zuba musu na mujiya. Ƙare mata kallo ta yi domin bata san ta ba. Tana matsowa kusa da ita ta ce, "Girls, yaushe muka yi baƙuwa a gidan haka?" Carab Zainab ta amsa da, "Yau kusan week kenan ai." Miƙa mata hannu ɗaya ta yi tana saka mata murmushi mai tafiya da hankali ta ce, "Hi, sunana Yusra Modibbo ɗan gaske." Kallon hannun nata ta yi da yatsun kowanne da zobe a cikinsa da yatsun kowanne da zobe a cikinsa ta yi kafin ta kama hannun tana ƙaƙaro murmushi ita ma ta ce, "Hi, sunana Alisha, nice to meet you, Yusra." Da yatsunta take amfani wajen shafa tattausan tafin hannun Alisha, tana wani binta da mayataccen kallo kamar za ta cinye ta. Ga ta ƙi sakin hannun nata, sheƙeƙe take kallon ta ganin yadda take mata wani kallo mai wuyar fassaruwa. Dan ta ji ta tsargu da irin abin da Yusran take mata da kuma irin kallon da take bin ta da shi. Janye hannunta ta yi tana wayancewa tunda ta ga ita ba ta da niyyar sakar mata hannu. "Wait, what? Waye ne ke gani kamar Yusra?" Cewar Haidar da yake saukowa ya shirya tsaf cikin ƙananan kaya. Fari-fari da ido ta yi. "Uncle Haidar ɗinmu, I really missed you." Ta yi maganar a shagwaɓe. Cikin wasa ya ja kumatunta kamar da gaske. Tura baki ta yi ta fara bubbuga ƙafa kamar ƙaramar yarinya. "Uncle Haidar, wallahi I did. Na yarda," ya ce yana satar kallon Alisha da ke zaune. Kallonsa ta yi ta ga yadda yake ta satar kallon Alisha ɗin, hakan ya sa ta matso daidai da kunnensa ta ce, "She's beautiful, right?" Rankwashi ya kai mata. Yana, "Okay, abin da kika koyo kenan a Abujan gulma ko?" Dariya su Amira suka sheƙe da shi ganin daga dawowarta sun fara diramar su da Haidar. Dama sun saba saboda sun fi shaƙuwa, kuma ita ma ta fi shaƙuwa da shi ɗin fiye da yayanta Samir ɗin da ba koyaushe suke jituwa ba. Jikinta ne ya bata ana kallonta, tana ɗagowa kuwa ta kama sa. Janye nata ta yi saboda ba ta ga alamar shi zai ɗauke nasa idon ba. Mai aiki ce ta katse sa daga kallon nata. "Ƙaramin Alhaji, Adda ta ce tana son magana da kai." Kai ya gyaɗa sannan ya nufi part ɗin. Tana zaune bisa kan sallaya alamun ta idar da sallar azahar, alamun idar da sallar azahar da ta yi da take yi. Sallamewa ta yi bayan ya samu guri ya zauna. Shafawa shi ma ya yi yana amin. "Barka da rana Addana." "Barka ka. Barka, na kira ka ne saboda maganar da babanku ya faɗa maka da safe. Don Allah Haidar, kar ka ja min magana, don gani yake yanzu kamar ni ce nake zuga ka. Ka yi haƙuri ka karɓi zaɓin mahaifinka. Ni kaina na fi son ka auri yarinya 'yar gidan mutunci mai cikakken tarbiyya, amma tunda Minal ita ce wacce mahaifinka ya zaɓa ma, sai ka yi haƙuri ka karɓe ta, sai ka ga kai ne silar shiryuwanta in sha Allah. In ta zo sai ku daidaita kanku, Allah ya sa haka shine mafi alkhairi." Sarai ya san abin da ya sa ta nemi ganinsa kenan. Da ya furta shi baya son Minal, amma baya son ganin damuwa akan fuskar addansa, don ya san duk abin da ya je ya dawo to fa ɗan gaske ita zai ɗora wa laifi. "Shikenan Adda, zan yi yadda kika ce, amma ku sani daga zarar na samu macen da nake so to zan ƙara aure." "Ahab Haidar, ai namijin mijin mata huɗu ne. In ka samu wacce kake so ɗin sai ka aura, amma yanzu dai ka fara yin biyayya tukunna." A haka suka ƙaƙare magana.
Daga nan kuma ya fita a gidan saboda zai je gidan Sadiq da ya dame sa da kira. Alisha tana ji tana gani har dare ya yi bata samu hanyar barin gidan ba. Tana nan kushe a ɗaki tunda suka ci abinci rana bata sake fitowa ba. Haka zalika babu wanda ya shigo ɗakinta. Yanzu ma fitowarta kenan daga wanka, tana ɗaure da towel da tsayinsa dududu bai wuce cinyarta ba. Tana goge gashin kanta ba da ƙaramin towel, tana tsakiya da gogewa kawai ta dakata cak, kawai ta ji jikinta ya bata ba ita kaɗai ba ce a ɗakin, hakan ya sa ta juyo bayanta. Tana zaune a bakin gado ta kafa ɗaya a kan ɗaya tana sakar mata murmushi tare da yi mata waving hand. "Hi Alisha." Murtuke fuska ta yi kamar bata taɓa dariya ba, ta juya gaba ɗaya rai a ɓace saboda yadda ta shigo mata ɗaki without her consent ya ɓata mata rai. Ta yaya za ka shigo bedroom ɗin mutum ba knocking ba komai? What if ka same sa wani yanayi? Yanzu bata san for how long take cikin ɗakin ba, bare ta san wane dalili ne ya sa balle ta ba tare da saninta ba. Wannan dalilin ne ya sa ta dube ta. "Amma kin san hakan ba daidai ba ne ko? Ta yaya za ki shigo min ɗaki kai tsaye haka? What if ina sauya kaya ko wani abu?" Langwaɓa kai ta yi tana ɗage kafaɗa alamar I don't care. "To mene dan na shigo kina sauya kaya? Kina mace ina mace, I see nothing wrong with that, Alisha. Just relax, Hajiya." Wani baƙin ciki ne ya tokare mata wuya, ta ji kamar ta wanke ta da mari, amma she tries to cool her temper saboda ta san in ranta ya ɓaci tsaf za ta iya illata ta. "Yusra kike ko? In haka kika saba a can gidan kika saba yi a gidan nan, to don't dare try this nonsense with me again. Saboda ni ba 'yar iska ba ce. Kar ki kuskura ki ƙara min wannan abin. Bana so. I so much love my privacy, you get it?" Kamar wacce ta ɗauki abin da ta ce ta hau nodding head. Cikin ƙissa ta ce, "Calm down, angry bird. Na zo ne in taya ki hira sannan kuma in baki tsaraban da na kawo." Ta yi magana tana zaro chocolate daga aljihun wandon jeans ɗinta ta sake cewa, "Na ba wa su Amira nasu, shi yasa na ga kyautuwa in biyo ki in kawo miki naki." Ta faɗa ta miƙe ta isa inda take zaune ta ajiye mata shi a gabanta, sannan ta ɗora hannunta a kafaɗarta tana wani shafawa kamar wata mai shafa mai. "Ban yi tsammanin haka kike ba da zafi ba. I love that." Tura hannunta ta yi a jikinta tana wurga mata harara. "Take care," ta faɗa tana fita a ɗakin bayan ta sakar mata murmushi mai kashe zuciya. Cike da takaici take shiryawa saboda Yusra ta gama ɓata mata mood ɗinta. Duk abin da take yi ta gama gano take-takenta. Tana jiran ta sake gwada mata wannan haukan ne to ne ta mata abin da bata yi tunani ba. Dan sai ta nuna mata true color nata. Tana shiryawa tana jin tsaki bayan minti. Tana jin tsaki bayan minti bayan minti. To masu sauraro, mu haɗu da ku a episode na gaba.